بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث بالحق رحمة للعالمين، محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da wannan yini na 22 na azumtan wannan wata mai albarka, watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, daidai da 1 ga sabon wata, shine watan Afrilu, watan huɗu kenan, shekara ta 2024 haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Allah, muna roƙonka dan tsarkin sunayenka kai marayuwanmu albarka. Uwa masu girma, karatuttuka na ta tafiya, lokaci na ta matsawa, zumuncin da ya kullu a dalilin Ramadan, a dalilin Alƙur'ani ya kusa zuwa ƙarshe. Mu yi bakin ƙoƙarinmu mu dawwamar da zumuncin, kada ya zama daga watan Ramadana ya ƙare, alaƙanmu da Ƙur'ani ta ƙare. Kada Ramadana ta ƙare, alaƙanmu da addini ya ƙare. Kada Ramadana ya ƙare, alaƙanmu da bautan Allah ya ƙare. A'a, Allah Ramadana shine Allah sauran watanni. Idan yana duba mu a Ramadana, yana duba mu a sauran watanni. Mu yi bakin ƙoƙarinmu, mu yi abin da za mu iya. A irin wannan kwanaki, wato karanta bacci ake. Ana samun ma bacci wani lokaci ne. Ƙoƙari za ka yi ka ga bacci bai sami yadda yake so ba, ba ka ba bayan Allah za su tsere ma. A irin wannan lokaci bayan Allah na gari akan same su bashin bacci ake bin su sai bayan sallah. Duk mutumin kirki a wannan lokacin ana bin sa bashin bacci ne, bayan sallah ake ramuwa. Duk mutumin da kaji ya ce maka a wannan kwanakin bacci ya wadace shi, babu abin da ya tsina na wallahi. Wallahi ba abin da ya tsina. Inda za ka tsina na abin da ya dace, to dole a bi ka bashin bacci bayan sallah a rahu. Kuma masu girma, lokaci ne da za mu tsaya mu yi da gaske. Allah muke roƙo ya samu dace. Gabanin Allah ramma ya ɗora da ayoyin da ke gaba, aya ta 16 a suratul Ankabut. Yau za mu saba ma al'adar da aka saba domin wani dalili mai muhimmanci, shine tambayoyi ne guda biyu muhimmai wanda muka ga dacewar a amsa su kafin a ci gaba da karatun. Domin shi al'amarin da ya shafi aqida ba a wasa, al'amarin da ya shafi tauhidi ba a wasa. Sai mutum ya zo ya ta sallah bai san ashe sallar shi ma ba ta karbuwa ba. Kana azumi ba ka da alaƙa da Allah. Wanda ya sa na ga dacewar mu bi wayannan tambayoyi domin mu amsa su don gyaran imaninmu da ƙara alaƙanta mu da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan mai tambaya na farko tana cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, don Allah a ja hankalin mata akan wani abu da ake kawo musu talla. Ta ce gora ce, gora, gora, ita goran da takarda a ciki, gora za a sa takarda a ciki, kuma aka zagaye ita takardar da rubutun Alƙur'ani, kuma a tsakiyanta akwai wani ƙulli, ƙullin magani an nannaɗe da salatin. A cikin takardar an rubuta yankin wata aya a suratu Taha, wa alqaitu alayka min muhabbatan minni wa litusna ala aini, har zuwa ƙarshen ta, har zuwa ƙarshen shafin. Wai sai mutum ya sa a ƙarƙashin gado, wai zai gyara masa kwanciyar auren shi.
Malam, wannan shi ne tambayar. To alhamdulillah, wannan tuntuni mun san irin wannan surkullan, kawai an canza masa salo ne. Lokacin da wasu wanda ake cewa malamai suke ƙoƙarin baiwa mutane maganin farin jini ko maganin da zai sa dole miji ya so mace, so na dole, ko dole mace ta sowa miji, ana amfani da irin wannan ayoyin ana kulla laya da su, da kuma ayan suratu Yusuf, wala qad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbi. Ana amfani da irin su wajen kulla layu, ana ba mutane suna ratayawa wa duka don farin jini, ko miji ya so mace, ko a sama mace dole ta so miji. Irin wannan ne, bai da bambanci, an canza mai pattern, an canza mai uslubi ne kawai. Kamar yadda shedan kullun dama yana da salo-salo, in ya kawo wannan yanayin ya ga an gane shi, gobe sai mai sai ya kawo wani daban, jibi sai ya kawo wani daban. To ga jawabai kamar haka. A musulunci wannan abin sunan shi attiwala. A babin tauhidi attiwala shine tahbibur rajuli ila almar'a aw tahbibul mar'ati ila ar-rajul. Sa son namiji a zuciyar wa mace, ko sa son mace a zuciyar namiji. Amma duka wannan ala wajihil ijbar, ala wajihil ijbar, ta fuskar tilasci, son na dole ake, tunda ya zama wani abu ne na surkulle. Dire da surkullen ya lalace, zaka ga abin ya lalace shi ma. Misali, da za a sa mata san shi dole, to da abin da aka kullan zai lalace, zaka ta dawo ba ta san shi, tunda dama wani abu aka yi aka sa san shi ma. Da za a sa mai santa dole, to da abin zai lalace, zaka ya dawo mai baya santa, domin dama an sa abin ne akan tilasci, akan dole. Dama muna ganewa, wannan shirka ne daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce innamat tama'im warruqa wattiwala shirkun. A wata riwaya, innar ruqa wattama'im wattiwala shirkun. Annabi ya ce tofi na surkulle, tofi ba na azkar na Qur'ani ba, ba na azkar da suka fito daga bakin wa manzo Allah ba, shine arruqa wattama'im, da kuma layu da guraye da ake kulla ba mutane, wattiwala da kulle-kulle da ake yi domin a sa so dole. Annabi ya ce shirkun. Wannan menene? Shirka ne, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To tunda ya zama shirka, to meye matsayin shirka a addini? Kafirci. Me nace? Kafirci. Ina dalili? Qur'ani ne ya ce mana shirka kafirci, kuma Allah ya ce baya yafe ma mushriki in ya mutu yana yi. Na farko Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Allah bai yafewa in aka mutu ana masa shirka, amma yana yafe zunubin da bai kai shirka ba ga wanda ya so. Yace wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan mubina wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima. Duka wayannan ayoyi ne guda biyu da suke magana akan shirka. Da kuma ayin innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Wanda ya shirka da Allah, Allah ya haramta masa shiga aljanna, wa ma'awahu an-nar, makomansa ita ce mai wuta, wa ma lil-zalimin min ansar. Mushrikai ba su da mai taimakon su. Allah ta'ala ya ce alladhina amanu, kun ga wanda suka yi imani, walam yalbisu imanahum bi zulmin, ba su cuɗanya imaninsu da shirka ba, domin zulmin nan ana nufin shirka. Ula'ika lahumul amnu, su ne amintattun bayi a duniya, wa hum muhtadun, kuma su ne shiryayyun bayi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Luqman ya ce ma ɗansa, ya bunayya la tushrik billah, ɗana kakkai wa Allah shirka, Inna shirka la zulmun azim. Allah ya ce ma manzo Allah, la in ashrakta, idan kai mun shirka, la yahbatanna amalu, zan bata ayyukanka, wala takunanna min al-khasirin, za ka kasance daga cikin bayi masu asara. Allah ya ce ma annabawa, walau ashraku, inda za su yi shirka, la habita anhum ma kanu ya'malun, da dukkanin ayyukansu ne ban ji ba, da dukkanin ayyukansu ya lalace, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Jama'a, muna ganewa ko? Saboda haka muna kira zuwa ga mata wayanda ake siyan da wannan abin, kira da kakkausar murya, ba lausasa ba, don ba za mu lausasa murya ba a babin tauhidi, babin imani, babin tauhidi ba magana sauƙi. Dole mu gaya muku gaskiya, ko kuna so ko ba ku so, domin an fi fitinar imaninku da wannan. ‘Yar uwa mai albarka, abin da ayan nan take nufi, wa alqaitu alayka mahabbatan minni, wa alqaitu, na jefa, alayka, akanka, mahabbatan, soyayya, minni, daga gare ni. Ma'ana Allah ya ce daga gare ni na jefa soyayyarka, ina son ka kuma na sa soyayyarka a zukatan mutane. Shi yasa aka ce Annabi Musa alaihi salam, duk inda yake ana ambatan sunansa sai kaji ana mai ana san shi, musamman ana tausaya masa artabin da ya sha da Fir'auna tun yana jariri aka yi ta fama da an ce Musa sai kaji ana son Musa. Da wahala ka ga gida an yi yawa ba Musa a cikin gidan. Da wahala ka ji gida ya yi yawa ba a samu wanda aka same sunawa Musa ba, saboda yana daga cikin bayi da ake so a duniya. Walitusna ala aini, Allah ta'ala ya ce na bakka a gidan Fir'auna, za a raine ka amma tarbiyya ina kallo, in za a cutar da kai ba zan bari ba. Kuma a gidan ya sha madaran gidan gwamnati, ya rayu a cikin bargon gidan gwamnati, pampers ɗin gidan gwamnati, saralak ɗin gidan gwamnati, komai lafiya lau, haye me kuma ya zo ya yaƙi gidan, ya yaƙi gidan, ya yaƙi mai gidan. Jama'a, ku bar wannan matsala, shirka ne. Idan mai gorar ta zo, sai ki ce ma mai gora, me amfanin shi? In ta gama gaya miki, sai ce yanzu ke gorar kika sa mai gidanki yake wa yake son ki. Sai ki mata wazi, ki ce to ke ba sai kin sa gora ba, ke da ikhlasi da yi don Allah da daɗin magana da ado da kwaliya da kitso da wanka da ƙunshi da turare, ke kin daɗe da gama siyan zuciyan wa mijinki. Sai ki ga mai gora, ni na fahimci ko ƙazamai ne, ba ku iya siyan miji da abin da ya kamata a me a siye shi da shi. Shi yasa kuka bige da gora. Ki yi ƙoƙari kan taɓa gidanki sai kin mata wa'azi. Ki yi ƙoƙari kan taɓa gidanki sai kin mata mene? Wa'azi. Jama'a, kun kasa sayan zukatan mazajen ku da kwalliya da ado da iya magana. Kun kasa. Da a wanke kaya a goge, ai kitso yana kyalle, kun kasa. Kitson da idan kika yi haka kina juya mai abinci zai ci. In ya kalli fuskar shi sai ya ga fuskar shi akan doron kanki. Kun kasa. Ba kwayi, ba ku da dabara, ba ku da techniques, ba ku da mechanism, ba ku da strategy, in ji bature. Ba strategy malaminu, ba techniques, ba mechanisms, duk ba ko ɗaya. Ba ku da syllabus, ba ku da curriculum, ba ku da mathematics, ba ku da social studies, ba geography, ba health education, ba civic, ba ku da literature, ba ku da idiomatic expression, ba ku da proverbs, ba chemistry, ba biochemistry, ba physics, babu accountancy, babu computer, ba business management, babu commerce, Ba anatomy. Ba Arabic, ba Islamic, ba history. Ta za ku kama miji? Mu ba ga yanar duk mun kama ku ba. Mu yanzu maza mun fi iya kama mata. Mu kanan da zuciyar matanmu a gida ta rasa inda za ta sa kanta bata gan mu ba. Mun fi ku iyawa. Ku yanzu da ƙarfi da yaji ku so sai kun mallake mu. Ya za a mallake mu da ƙarfi da yaji? A tsayen nan mu ba taliya ba, mu ba indomi ba. A tsaye muke ba. A iya mallaka mu sai an shirya. Mu ko cikin kwana 2 za mu kalallama zuciyarku. Ku yi la'asar, ku yi magariba, ku yi isha, ku hada da tahajjudi. Allah, abin da ya rage asuba kawai za ku yi. Wannan ai kuskure, addini ya mana tsari, mu je muna kama tsarin bokaye, wawaye, sakarkaru, kazamai. Wallahi jama'a, a irin wannan aikin na wannan ciwalan, wallahi har kazanta ana sa ku yi. Kun yadda ku yi kazantin. Na rantse da Allah, na rantse da Allah, akwai wanda ya gaya min da kanshi. Ya ce malam ku dai ci gaba da wa'azi. Matan da ke zuwa wurin mu har da wanda kuke karantarwa. Kuma malam da abin da muke su yi suna yi. Na ɗan lallaɓe shi ya ce wallahi malam har gaban su muna sa su yi tsarkin shi su kawo mana ruwan. Sai ce kai baka jin tsoron Allah ka wanke ruwan rubutu na Qur'ani da gaban mace da aka wanke? Sai ce an ma ga na shirya ma duniya malam. Kun gane ya shirya ma duniya ne. Shi ne duniya ta mai kyau bai damu da lahira ta ɓaci mai ba. Wallahi ana baka labarin abin da ake a irin wannan layin ko kai, na rantse da Allah kare ne dai mai cin kazanta ko to ko kare ba zai ci ba wallahi, kare ba zai ci ba. Ana sa mace ta je su yi jima'i da miji a daidai lokacin da kowannen su ruwan maniyinsa ya zo, ta yi bakin ƙoƙarinta cikin duhu ta sa hannu ta tatso gaban mijin. Wannan abin da ta tatso ɗin ta yi ƙoƙari ta sa shi a leda ta rufe maza maza ta kawo ma malami da sauri tun yana ɗanyen shi. A shirya yaji, yaji za a shirya, ta dawo da shi ta dinga barbaɗa mai abinci. Shi bai ma san me aka shirya mai. Saboda haka wannan shirka ne, kuma a yi ƙoƙari a ja hankalin masu yi. Allah ta'ala ka tsare mu. Tambaya ta biyu, malam tambaya na ita ce, wai shin ko wani zobe wanda idan mutum ya yi amfani da shi ko ya sanya a hannu yana kawo farin jini, yana kawo haihuwa, a rataya wa yara don ba su kariya da neman miji ga 'yan mata? Wannan shirka ne. Na taɓa gaya ma ɗalibai a nan, na ce na zo daidai lokacin sai wani ya zo da irin wannan zobunan, a gan shi wani ɗan zagayayyen ƙarfe. Sai ce malam na san ka ɗan izala ne. Na ce ƙwarai, gaba da baya. Faɗi ƙara. Malam taimakon ka zan yi. Na ce ah, wa yake taimako? Bismillah. Sai ya kawo zobe. Malam ka sa wannan, dai ka sa wannan hannunka malam. To ina tabbatar maka malam sai dai ka ga up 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 up. Wani dinga ci gaba ke. Sai na ce mushi ni da nake da ayan qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha tanzi'ul mulka wa tu'izzu wa tudhill. Ni da nake da wannan ayan sai ka ban wannan. Malam wallahi ka karɓa. Na ce ba na buƙatar shi. Yace kuma duk wanda zaka baka ba ni qul illahumma ta ishe. Ce malam matsalar ku kenan, kun ana mu samu kasuwa. Malam da zaka taimake ni ka taimake ni ka sa kai amfani da shi. In ka ga tasirin sa malam zaka kawo mun kwastomomi. Nace in ku a wuri na zaka samu kwastoma ya dai ka mutu matsiyaci wallahi. Jama'a karfan zobe ne zai baka kariya daga wani abu ya kawo haihuwa, ba Allah ba. Qur'ani yana ce mana lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu me ya ce ya habu liman yasha'u inathan, shike kyautan ya mace ga wanda me yaso, Wa yahabu liman yasha'u dhukur, kyautan ɗa namiji ga wanda ya so, aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha, ko ya sirka maka maza da mata kamar yadda ya ma manzon Allah. Wa yahabu man yasha'u wa yaj'alu man yasha'u aqima, ko ya kaddara wanda ya so baya haihuwa. Wannan duka daga Allah ne. Ko a ce yarinya ce farin jini, ba wani farin jinin da ta idan ta sa zobe, bakin jini za ta ƙara. Ai farin jinin ta kawai ku yi mata tarbiyya, ku kuma mata tarbiyya, ku koya mata addini, ku koya mata ɗabi'u na gari, ku koya mata me ake cewa miji, ta san yadda in an je gidan aure me ake yi. Kar ta ɗauki kanta da ita da miji matsayin suwa ɗaya, ta ɗauka ita ce a ƙasa kullum, ita ake ɗauke da nauyinta, ita ake aurowa, ita ake so a bata doka ta yi mai ta bi. Ko ta fi shi girman gida tana na matsayin ƙasa da shi, ko ta fi shi kyau tana na ƙasa da shi, ko ta fi shi kuɗi tana ƙasa da shi, ko ta fi shi karatu tana ƙasa da shi. Dama ayo wai ki ce dole sai mijinki ya fi ki karatu, ba sharadi ba ne. Domin da yawa rayuwa ta canza ma maza yanzu. Aka samu wani yana tasowa da ya ɗan yi karatun shi kaɗan sai ya tsinci kanshi a gida na babu, dole yake ba zama kasuwa ba don me, ba don ya so ba. Tun daga lokacin zai fara ɗaukar nauyin mama da baba har da ƙanne. Sai a gari ke ko a gidanku ana ta ririta ki kina ta karatu, sai ki san abin da ma shi me wannan ba shi yake nuna kuma dan kin bi shi karatu kuma kin bi shi komai ba. In kin bi shi karatu, wa ke zuwa kasuwa ya nemo? Wa zai ɗauka miki nauyin 'ya'yanki? Suna ka wannan shirka ne. An samu mutane suna zuwa suna kafa loudspeaker a unguwanni tun bayan asuba su damu mutane, zoben farin jini, zoben waye. In mutanen unguwa suna da haɗin kai, suna zuwa suka kafa, a samu mutum biyar su fito su ce kwashe kayanka. In ya ce ba haka ba, ku nemo yan catfish ko su da shi. Su ne immediate law enforcement agency na kusa da ku, su zo su tare shi, ce kai tattare buhunka. Shekara ta 2005 mun hau jirgi daga Kano za mu je Umra. Mun hau da wani bafulatani yana da jakan bako, ashe duk guraye ne da layu a ciki. Mun ɗauka ma kayan sawa ne. Muna sauka a airport na Jidda, sai muka zo ana awon jakankuna. Na ɗora jakata ta wuce lafiya lau. Na ji ya ɗora da kanshi ta wuce, mutane sun ɗora jakan sun wuce. Shi yana ɗora naci jakan kawai, na'ura ta dinga kilililin kilililin kilililin. Na'ura ba ta yadda ba. Ita ma na'ura ta san laya, ita ma mumina ce, ba ta shirka. Ita wannan na'ura tana da tauhidi, ba ta yadda da guraye da layu ba. Kilililin. Balarabe ya fito immigration daga cikin ɗan ɗakin shi mai glass da glass. Mun yi gaba, tun da dama kun ɗora za ku yi gaba ne, jakan za ta zo sai ku ɗauki kayan ku a can. Mun riga mun yi gaba, jaka za ta zo mu ɗauka. Kawai jaka na ƙara zuwa can kawai sai ya kwala mana kira. Ce ya antum la ta'alu jami'an, ya antum ta'alu jami'an. To sai na ce ma abokan tafiya, kiran mu yake. Sai da muka juyo muka dawo. Wannan sai ce bilai kullu ya'khudhu haqibatahu, kullu ya'khudhu haqibatahu, kowa ya ɗauki jakarsa. Dauki tawa, wannan ya ja nashi, wannan ya ja nashi. Yana zuwa ɗaukar nashi ce mai ƙara. Kawai sai ya zo ya same shi sai ce ya Hajj, maza fi haqibatika ant, me ya jakanka? Ba zai iya ba tunda bai da larabci. Shikenan sai ya kalle mu, sai na ce baba an ce me ya jakanka? Sai ce kayan neman tsari ne. Sai na ce innaha mu'awwidhatun. Kaga mai nace kayan neman tsari ne. Ce bila ya akhi ifta aina min al-mu'awwidat, ana lam arda bi hadhihi al-haqiba aina. Yace wani kala wani nau'i, ban yarda da jakan nan ba. Sai nace baba an ce ka buɗe. Yana buɗe malam sai ga guraye da layu cike da jaka. Da ya gani sai ce subhanallah. Balaraban da ya ce inna lillahi wa inna ashirk fil hurum, shirka a harami makan za a kawo shirka? Ce baba an ce ka kawo shirka maka. Sai ce ba shirka ba ne, ba kayan neman tsari ne. Baba an ce na za ka wale sai mara mutane ne a maka. Ni na tafinta ne na dinga faɗin abin da yake cewa. Ce ya ce zai siyar ne. Ce za a zo a tar Allah fa aka zo ɗakin Allah fa aka zo ɗakin Allah ne za a sai mu da Allah mai shirka. Suka ce baba ya ɗauki jakan shi, za su juyo shi sa shi a keji In wani jirgi ya zo a mai da shi Najeriya. Ina juyawa sai na ce ma abokan tafiya gaba ɗaya, bawan Allah na fa zai asara, shanun shi ya siyar ya biya ya taho. Kuma tarurun wannan immigration ɗin mu ba shi baki a roƙai. Alhaji ne ya ce, yau mana duk bakin da za mu ba shi ba ya dai mu gaya mai, kai ka gaya mai da larabci ba. Ya ce ƙwarai, ku gaya mun in gaya mai. Ce malam ka ce ya haƙuri a ƙwace, ya haƙuri a ƙwace, sai a samu a mai faɗa. Ko ma na dinga ba shi baki. Matashi ne, a daidai lokacin da nake magana shi a shekaru ma ni na girma. Yaro ƙarami ne ya karatun shi da wuri ya zama immigration. Muka ta magana da shi da larabci na roƙai, ya ce to shikenan. A ƙwace aka jefa a bolansu, aka naɗe nan wurin. Mutumin nan fa yana cikin bakin ciki, ashe bai da ko kobo, wai sai ya sayar ya samu kuɗin guzuri. Ka ji wani ganganci. To daga nan dai muna tsallakewa, tunda umra ce ka riga ka biya kuɗin jirgi, amma kai zaka je ka biya ma kanka accommodation, wato masauki, abincinka kai zaka dinga siya. Kaga yanzu shi bai ma sai da zai samu masauki ba, bai sai da to cikin tawagar mu tunda manyan mutane ne, take nan kawai suka ce malam ga ya mishi kawai za mu taimake shi a hawa mota ɗaya a tafi Maka. An je mun kama gida sai a sama mai ɗaki ya zauna. Muka je aka kama gida ƙatoto da ɗakuna, aka ba shi ɗaki ya zauna kicin kicin baya ko dariya tunda bai da koko. Alhaji ya ce ku sa abin da za a yi, tunda dai muna da yankunan mu, a ɗan yi canjin dala a mai kyautan wasu 'yan riyal ya riƙe ya dinga kashe. A nan ne fa aka yi canjin dala aka ba shi 'yan riyaloli ya riƙe ɗaya ya dinga kashe. Mutumin haka ya dinga zama da riga ɗaya. So da ya riga ya yi tami ya yi targeting sai ya sayar zai sai kaya. Aka yi ta zama da riga ɗaya, abinci sai mun siya mun bashi. Sai mun siya mun bashi. Wannan kaskanci ne jama'a. Jama'a ka dogara ga Allah. Zai ma komai. Wa may yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Inna Allah balighu amri. Qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadra. Karki ɗauka zobe da waye za su sama miki miji. Matanmu ba zobe ya sama musu mu ba. Ba zobe ya sama musu mu ba. Mun gansu ne suna da alaƙa da addini, muka yaba gwargwadon tarbiyyar da aka yi musu a gidajensu, muka ce to muna ganin mun samu abokan zama, muka tsuntsunto ake ci gaba da rayuwa. Haka kowa yake, ba wanda ya je ɗaura laya ko ya ɗaura guru ko kaza. Haka za ki samu an ji an yaudari uwa, an ce mata ga maganin karatu, shine za a rubuta abu sai a haɗa da zuma, sai a rubuta a jikin madubi, sai a ce wani ɗanta ya mai ya lashe, wanda ya lashe to shikenan daga nan duk karatun da aka mishi ya zauna. Malaminu, kai yanzu karatun ka dama ka lashe madubi ne? Mu gaya maka mu gaskiya ba jama'a, wannan yaudara ne. Yaudara ne. Ina secondary, ina ɗaya daga cikin members na MSS a Gamman College. Shekara ta 1990 daidai. Domin na je makarantar Gamman College Kaduna 87, na gama ta 92. Ina riƙe da mukami a MSS. To muna haddan Qur'ani. To sai ya zama muna yin musabaka a MSS. Can ana yi daga izu 2, izu 4, izu 6 haka da muke. Lokacin da su shugaban kuma alhazai na baya, Dr. Yusuf Yakubu Arigasi a Gamman College. To sai wani yaro ya ga ina da nacin son Qur'ani. Sai zo ya ce ma akwai abin da zan yi, inda na yi duk abin da na sa a gaba sai na iya shi. To ni kuma saboda son Qur'ani da son ilimi, sai ya ce ma in je in karanta wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. In karanta 40,000. 40,000.
Ba kai hadda muku wala.
Kuma in karanta da daddare, wai idan ina cikin karanta in alfijir ya fito ban gama ba, to ya rushe. Kuma ba dama a yi sauri wajen karatun. Sai dan ce wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azim. Wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azim. To ai ne na jin ban kai alfijir ba, 4,000 ma ban yi ba. Ni da aka ce in yi 40,000. Kuma a hankali.
So da na ce ina son ilimi. Kawai gari muka da ya ce mai yaya, na ce wallahi wahala ka bani kawai. Ka hana ni bacci ni ban samu kaiwa ba. Sai mun dariya, na ce amma kai ba ƙaramin mugu ba ne. Sai na ce amma babu komai, Allah zai dube ni. Ai Allah ya san me nake nema. Na ce mishi ai Allah zai dube ni. Tunda ya san ina son ilimi ne, kuma ayar da ka bani ta Qur'ani ce. Eh, ba surkulla a ciki, wa allamaka ma lam takun ta'lam. Allah zai sanar da kai abin da me ka sani. Wa kana fadlullahi alayka azima. Falalan Allah dama tintini akan ka ai falala ce babba. Wato dama ai ya maka ni'ima da yawa. Haka da an ganka kana kwaɗayin abu, sai a zo a kawo maka wani abu. Ɗan kasuwa a kame wani abu a ce maganin ciniki, ko mace ta ce matsalar kishiya, sai a ce mata ga abin da za ki riƙe. Ko ka ce a wurin aiki ana promotion, ba ma promotion ba, kawai sai a kawo wani abu a baka, ce je ka dinga yin wannan. Jama'a, ka haɗa alaƙarka da Allah mai kyau, ba abin da Allah ba zai ma ba. Ni ba san abin da Allah ba zai iya yi ba. Ni duk duniya Allah zai iya komai. Wa ke riƙe da kujerar Najeriya? Wallahi zai iya karɓan ta ya bani. Wallahi zai iya karɓan ta ya bani. Ku tambayi Malam Aminu. Malam Aminu, ƙasar wace ƙasa ce aka yi zaɓe kwanan nan? Ƙasar Senegal. Jama'a, kun san wanda ya ci zaɓe? Na girme shi a shekaru. Shekarar shi 40 da nawa? Da huɗu. Ni a shekara 50 abin da ya rage bai wuce ɗaya ko biyu ba. Shi ɗan shekara 44 ne. Yanzu shi ne shugaban ƙasar Senegal. Yaro ƙarami, kuma wanda ya ba shi shugabancin, wanda ya faɗi ya haife shi. Don ya wuce shekara 60, yana neman 70.
Kwana 10 kamun zaɓe yana prison.
Wanda ya ci shugaban ƙasan fa, kafin zaɓe da kwana 10 yana gidan yari. Gwamnatin ita bayan ta me? Ta ɗaure shi. Yana gidan yarin sauran kwana 10 a yi zaɓe. Daga baya sai aka zo aka me? Aka sake shi. Yana fitowa kawai ya mobilizing mutane, ya nuna musu ra'ayin shi nawa. Ban ji ba? Kuma da masu su biyu ne. Ɗayan na can a gidan yarin ya ce masa babu damuwa, wanda je ka tsaya takarar. Kawai jama'a gari suka ce shi suke so. Kankace kobo sun kakkaba ƙuri'arsu. Kankace kobo ya yi kamfen a iya kwana 10. Wani wurin an shiga, wani wurin suka ce ba sai ka zo ba, mun gama maka kamfen. Yana prison kafin a yi zaɓe da kwana 10. Da kwana 10 ya ci zaɓe, yanzu shine shugaban ƙasa. Yana hawa da kwana 2 ana rantsar da shi, ya ce Faransa da ina ta ina ta ta fita daga ƙasar shi. Ya ce ta kashe mai ƙasa, ta kashe mai tarbiyyar ƙasa, ta kawo mai tarbiyyar Faransa, ta lalata musulmai, mata a ƙasarsa musulmai, amma an ka gansu ka ce 'ya'yan arna, to an koya musu shigan tsaraici. Ya ce Faransa ta yi waje. Yau ɗin da na buɗe waya na ga wasu ababe guda 10 da ake faɗi game da shi, na irin yadda ya taso da rayuwarsa. Yaro ƙarami ya ci shugaban ƙasa a ƙasar Senegal, ƙasa kamar Najeriya misali, tunda ai ƙasa ce ko? Ƙasa mai shugaban ƙasa da mataimaki da ministoci da parliament, wato majalisa da komai, da sojoji da 'yan sanda da immigration da custom da kowa ƙasa, ɗan shekara 42. Allah zai iya ƙwace shugaban ƙasar, shugaban kujerar shugaban ƙasar Najeriya ya bani. Zai iya. Ba abin da Allah ba zai iya yi ba. Wani ba malami ba ne? Eh, sai a amshi kujerar Najeriya. Ka ko shiga Abuja ni ban da matsala. Jirgi zai turo ya sauka a Kaduna. Ɗauke ni a kai ni cikin bila zan sauka wallahi. Jirgin a gaban shi zai tsaya. Yana sauka an ce mu dan taba tafsiri a tsakiyar bila. Ya ja aya kuma mu yi fasaran aya biyu mu ce. Ku bar shi ya je Abuja ku gani. Ya je Abuja can zan mai da tafsiri na. Can kuma shine Alaramma, shine Alaramma, shugaban ƙasa Alaramma. Malamin gaji ka nemi motoci za su rage zuwa Abuja. Jama'a, kuna ji na? Ku riƙe Allah, ba abin da Allah ba zai ma ba. Ku riƙe Allah. Na rantse da Allah, duk abin da kake so Allah zai ma. Kun san wani lokaci abin da ya sa wani abin da muke nema ba ma samu? Zukatanmu suna da datti. Akwai wanda sanda yake neman kuɗi zaka ga ya shirya wasu ababe na wulakanci da zai yi idan ya yi kuɗin. Sai ka ji tana cewa idan ne kuɗi sai na ci mutuncin wanci, sai na yi kaza. Ah, kin yi kuskure, kin ɓata hanyar. Ko ka ji yana in na kai makami kaza wance ta shiga uku.
In na ci zaɓe kaza sai na koruwa ne daga garin nan. Kenan kai tun farko dama ka shirya tsiya ne, sai Allah ya hana ma. Ko ka ji ya ce zai yi karatu sai ya gwabza da su malam wane, sai ya shafe su a doron tarihi. Wato so kake kai a jika su a daina, dalilin da yasa za ka yi karatu ke. Ko kuma zan auruwa ne sai na sa ya kori duk matansa, shine manufa ki a ranki. Madadin in kin je ki ce ƴan uwanki ne, ki sun riga ki zuwa, wance ke yayata ce, ke ma yayata ce, dan Allah, dan girman Allah, zan ba ku girman da Allah ya ba ku, ni kuma dan Allah ku ɗauke ni kanwanku, mu zauna tsakani da Allah. Madadin a haka, sai ta kore su, sai ta kore su. Allah ka shirye da mu. Kun ga duka tambayoyin nan suna da alaƙa da tauhidi da aqida, shi yasa muka ga kada mata su ringa fadawa layin banza, kuna ta sallah Allah baya amsa, kuna ta shirka ba ku gane ba. Shi yasa muka ga ya kamata mu karanta su. Wannan tace malam ni ce nike son wani abu, ni ce nike son wani bawan Allah, shi baya so na. Sai na ga ma wata ƙawata, sai ta bani wani abu tace in sa mai a abu ya ci, in ya ci zai so ni. Sai na sa na bashi ya ci, kuma haka ta faru har muka yi aure. Yanzu har na haihu, sai wata rana na gaya mai yadda aka yi ya fara sona. Yadda aka yi ya fara sona. Sai ta ce ya fe mun kawai zai yi, ko kuma yaya matsayin aurenmu? Allah ya maida mu gida lafiya. Kin yi kuskure babba. Aure yana nan. Duk yadda kika shirya abin da kika shirya, da Allah bai so a yi auren ba, ba za a yi ba. E fa'alun lima yurid. Kar ki ɗauka cewa abin da kika bashi ne yasa ya aure ki. Tsari ne daga Allah, sai an yi auren. Kuma da kin yi haƙuri za a yi auren. Dan yana daga cikin kaddarar ki sai ya aure ki. Da kin yi haƙuri za a yi auren. Haƙuri kika kasa. Kika rasa tauhidi kika yi aure. To shi kuma Allah da yake mai tausayi ne, kuma kin ji kuskuren ki, kin ji wa'azi, kin gane cewa babu kyau. To farko dai ki nemi ya yafe miki abin da kike masa. Sannan a gefe guda ki ma Allah shirka, ki ta istighfari, ki tuba kike ƙara. Ki ta istighfari, ki tuba, me nace? Kike ƙara. Kada saboda san dan adam ki irin wannan. Kar ku yarda. Ku daina jama'a, ku daina. Kar ku yadda, ku bari. Ki bar Allah ya miki zabi da gare shi. Me yasa annabi ya koya mana istikhara? Me ma'ana addu'a istikhara? Neman zabi wurin Allah. Ki nemi zabi wurin Allah subhanahu. Ku ƙyale wayannan ababe. Wannan shirka ne. Allah ta'ala ka kare mu. Ki tuba ki koma zuwa ga Allah ta'ala. Allah ya yafe mana baki ɗaya. Suratul Ankabut aya ta 16 insha Allah. Na'am, akramakallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. إنما تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا. إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون. وإن تكذبوا فقد كذب أمم من قبلكم وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Allahu akbar.
أولم يروا كيف يبدئ الله الخلق ثم يعيده إن ذلك على الله يسير. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق ثم الله ينشئ النشأة الآخرة إن الله على كل شيء قدير. يعذب من يشاء ويرحم من يشاء وإليه تقلبون. وما أنتم بمعجزين في الأرض ولا في السماء وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wayannan ayoyi suna kunsa da kisha na Annabi Ibrahim alaihi salam. Idan kana magana akan Annabi Ibrahim alaihi salam, kana magana akan ɗaya daga cikin manyan ulul azmi minar rusul, manzanni ma abota himma, wanda Allah yake labarta mana da buga mana misali game da irin juriya da gwagwarmaya da wahalhalu da suka fuskanta a yayin da'awa. Ya ku yan uwa masu girma, mu biyo ayoyin nan mu ji saƙon da ke ciki. Annabi Ibrahim alayhi salam ya fuskanci damuwoyi tun yana yaro. Kisa Annabi Ibrahim tana farawa ne tun daga yaranta, kamar da kisa Annabi Musa take farawa tun daga yaranta. Duk da Annabi Ibrahim nashi sai bayan an haife shi matsala ta fara, shi ko Annabi Musa tun gabanin a haife shi matsalar shi ta fara faruwa. Annabi Ibrahim ya fuskanci matsala a gidan da ya taso hannun mahaifinsa, don ya tashi ya samu ana bautan wani Allah, ana hidiman wani Allah, gunki abin tsarkakewa ne. Bayan ya zama saurayi, matsalar bata canza ba. Bayan ya girma, matsalar bata canza ba. Bayan ya zama annabi, matsalar bata canza ba. Akwai fayafayai daban-daban a Ƙur'ani game da tarihin rayuwar Annabi Ibrahim alaihi salam. Faifan da ke gaba gare mu a suratul Ankabut faifai ne bayan ya riga ya zama manzo, ya zama annabin Allah daga cikin annabawan Allah. Amma kan kumanta, idan muka je cikin suratu mene, wato in muka je cikin ɗaya daga cikin surorin Alkur'ani mai girma, suratul Anbiya, da wani sashe na ayoyin ainihin wato suratu Maryam, za mu ga kissan samartakan Annabi Ibrahim. Domin a lokacin da ya fahimci bautan wani Allah shirka ne, sai ya kyamaci gunki. Yana yaro ya ɗan fara ɗagowa, ranar nan sai za a tafi a bauta ma babban gunki. Aka ce Ibrahim shirya kai ma a tafi da kai. Sai ya ce inni saqim, ba ni da lafiya, ba zan iya zuwa ba. Shi kuma abin da ya sa ya haka, yana so ne ya karya gumaka don ya koya ma mutanen garin su daris. Ya koje ya samu gatari ya ɓaɓɓalla gumakan. Aka dawo aka samu gumaka a ɓaɓɓalle. Suka buɗe baki suka ce man fa'ala bi hadha bi alihatina innahu lamina adh-dhalimin. Duk wanda ya ma allolin mu wannan, hakika ya kware su. Can wasu mutane suka ce sami'na fatan, mun ji wani saurayi, yadhkuruhum, yana ta magana akan su, yana batancin su, yana batancin wayannan gumakan. Yuqalu lahu, sunan shi Ibrahim, dan can gidan.
Suka ce qalu fa'tu bihi ala a'yunin nas, a kawo shi a tara jama'a a mai tambaya ya kare kanshi, lallahum yashhadun, ta yadda idan yayi kuskuren jama'a su ga irin hukuncin da za a mai, kada gobe wani ya ƙara irin abin da yi. Suka ce a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim, kai ne ka sassara gumaka? Qala ya ce bal fa'alahu kabiruhum hadha fasaluhum in kanu yantiqun. Babban su ne ya sassare su, ku tambaye su idan suna magana. Ai duk wanda aka daka aka ce waye dake ka, ai zai iya bari. Tambaye su mana, ba an daddake su ba ne. Tambaye kai waye dake ka kai, kuma gunki ne. Ƙarshe dai suka ji kunya, Allah ya ba mu labari, suka rasa ya za su yi, suka ce a kashe shi a wuce a kona shi a babbaka. Tun yana saurayi ya dawo gida ya gaya ma babansa, baba akwai matsala. Suratu Maryam kenan. Ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Baba ya kake bauta ma abin da baya ji baya gani bai tsina na mako wani. Ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiyya. Ya baba, ilimi na annabtaka da wahayi na Allah ya zo mini wanda kai bai zo ma ba, ka bi ni in sanadiyar shirya ka hanya mai kafa. Ya abati la ta'budu shaytan, baba ka daina bauta ma shaytan. Kenan gunki me? Inna shaytana kana lirrahmani asiya, shaytan mai saban Allah ne. Ya abati inni akhafu an yamassaka adabun min arrahman, ina tsoron kada azaba ta shafe ka daga Allah, fatakuna lishaytani waliya, ka zamo masoyin shaytan. Qala baban ya ce araghibun anta an alihati ya Ibrahim, kana kyamar allolina, ka fito fili ka nuna kyamar abin bauta na ya kai Ibrahim. Lallan tantahi, in baka daina ba la arjumannaka, zan sa dutse in jefe ka ka mutu, wa ajurni maliya, ka bar garin nan ka kaurace, ban ma san ganin ka. Qala salamun alayk, ce baba amincin Allah ya tabbata gare ka, kai haƙuri, zan nemi Allah ya yafe ma, Allah na yana kewaye da ni, ya san me nake ciki, ya san damuwata. Annabi ya fuskanci wannan matsala. Bayan an jefa a wuta, Allah ya fitar da shi, Allah ya kuɓutar da shi, ya tafi can yana ta wazi. Ya canza gari ko bai canza gari ba? Dole ya koma wani wuri ya ci gaba da wazi. Ya ce ka bar su, iyalin su, da'awarka za ta zo hannun insha Allah. A nan da suka haɗuwa da Annabi Lut. Annabi Lut fa a hannun Annabi Ibrahim ya musulunta. Allah ya ce fa amana lahu Lut. Da'awar Annabi Ibrahim ta musulantar da Annabi Lut, ya zama mutumin kirki shi ma sosai. Allah ta'ala ce to kai ma za mu yi amfani da kai a wani gari, kai ma ka je ka zama manzo annabi ka dinga wazi. Aka yi ta yi, aka yi ta yi. Nabi bayan ya wahala sosai, shi yasa Allah yake ce masa ulul azm, yana daga cikin masu himma. Me ya faɗi? Komai ba ne face aufanan, gumaka ne da kuka sassaƙa su da me? Na? Wai mutum ya yi Allah shi da hannunsa. Tsakanin kai da za ka yi Allah da Allah, wa ya kamata ya wani? To yau mai bautan Allah shi ya yi Allah. Wa takhluquna ifka, kuna kirkiran ƙarya in ji Allah. Ifkan ay al-awthan, wato gumaka, shuraka lillah, a matsayin abokan tarayya gawa ga Allah. Mukalla da kyau. Daidai wannan gaban tana nuna mana masu bautan wani Allah suna bautan ƙarya ne. In ba ƙarya ba ne abin da aka bauta mawa ba kowa halitta bai yi ba, bai kashe ba, bai raya ba, bai azurta ba, bai komai ba, amma ana bauta masa. Ai ba wanda ya ce shi bauta sai mai halitta, sai mai azurtawa, sai mai rayawa, sai mai kashewa, sai mai saukar da ruwan sama, sai mai ba da haihuwa. Ko ba shi ba ne? Gunki yana iya ba da wayan nan? Sai ya. Annabi Ibrahim ya ce innal ladina ta'buduna min dunillah, wanda kuke bauta ma wanda ba Allah ba, la yamlikuna lakum rizqa, ba su iya mallakan azurta ku, ba sa iya azurta ku. Kana bautan abin da ba zai iya me, la yaqdiruna an yarzuqukum fabtaghu inda Allahi rizq.
Ku nemi arziki wurin wa? Jama'a, bokayen da kuke zuwa wurin su matsiyata ne, kun fi su arziki. Jaka gidan boka ka gani. Ba su da komai. Na taba zuwa gidan wani boka. Ba na je ba ne don neman wani abu. Anguwa ce ta haɗa mu, ni kuma ina saurayi. Sai ana cewa boka ne, ba san me yake nufin boka ba. Sai na ce ni ko zan je in ga me yake yi. Na je na ga wani hauren giwa a rataye, wani kashi busasshe a rataye, wata fata mai kama da ta damusa a rataye, wani ƙur'ani a cikin gafaka. An san gafaka? Ba ku san gafaka ba? Irin jakar ƙur'anin nan ta fata a rataye, daga wasu ƙore ƙanana ƙanana da wasu dima. An san dima? Dima busassu a ce, da wasu ƙananan ƙore da wasu allunan ƙarfe. Duk na gani, da wani ƙaton katako an zuba yashi a ciki, an yi wani ɗan zane-zane. Can na ga wani jan ƙyalle an sa shi a bango, alamar dai tsafin sosai, da wani baƙi shi ma ban ƙyallen. Can na ga wani kasko, kasko shi ma, na ga wani tulu, abubuwa da na kulle. Ni ba na je ba ne in tambayi wani abu, ni na je ne in gane mai ido na kwakwaf. Na same shi yana kan aiki, ya sa rigar saƙi. An san rigar saƙi? Da hular saƙi, yana kan aiki. In ya zana, ya zana, Allah. Ka ce mota ta yi oba, an mota ta yi oba ɗan kuna ta taka mata totur kuna so ta miƙe, za ka yi sautin ta ba daɗi. Tun ya zare, ya haukace. Muna yara, akwai wani shiri da aka dinga yi a rediyo da TV a gidan NTA. Ba sani ba ko wasu iyaye na da masu sau'i iri na za su iya tunawa. An dinga yin wani fim na Hausa na boka, wai shi boka, boka, boka wa? Za ka jin an je wurin shi yana yara ta ta saya ilu, ya fata fata saya ilu, ya rata rata saya ilu. Wai boka, wai nan ana kiran aljanu ne, duk sunansu ne wannan. Ka ji ya fashe da ihu, yana zaune ba zai ihu. Kaga ya kura ma sama ido. Eh, ƙwarai, gashi nan na bakar riga. Wace sai ya dariya. Eh, dariya ya koma ya daidai, koma ya zo na ce, an gama, je ka, buƙatar ka za ta biya. An gama, na gaya maka, sun ce sun yarda da al'amarinka. Amma sun ce ka fita ɗakin nan da baya da baya. Da hankalinka za ka fita da baya da baya. Kawai za ka mutum yana tafiya da baya da baya. Da baya da baya. Da hankalinka za a sa ka zama mahaukaci kana tafiya da baya da baya. Jama'a, akwai wanda fa wallahi na gaya muku, wallahi za su sa kai tsirara. Tsirara, haihuwa uwa. Allah ka tsare mu daga damsul basira. Ɗan uwa masu girma, bokaye ba za su iya azurta ku ba, da kuɗinku suke yin arziki. Ba ku gane ba ne. In har bokaye masu taimako ne, me yasa suke ansan kuɗi? Su an sha abin da ake ce sadaka mana, irin duk abin da ka aje ko naira 20 ne. Amma tuni za ga ana lissafi, ana ciniki, ana to shikenan, za ka aje miliyan 1, za ka aje 300,000. Ka je zango ka siyo rago, bakin shi baki, ƙafafuwan shi baki, tsakiyar bayan shi baki. Ka nema, ka nema, ka rasa, sai su suna da shi, ka kawo kuɗin za a siyo. Jau ga matar boka, kafin ya fara za ganta fiyat, amma aka shekara ɗaya ana boka, in ka ganta duk tafi matan garin nan katuwa, zama katuwa. Ina dalili? Kun zama sa karkaru. Kuna ta kai mata yana ta gina matar shi. Sanda ya fara ko kujeru ba ba ɗakin matan.
Amma bayan an gama ya sai gidan baya, ya ƙara siyan ɗayan, ya ƙara siyan ɗayan. An mata ƙaton falo, an zuba mata manya-manyan royal chairs. Ka ganta da plasma a bango. Wayoyinta sun kai uku. Da masu aiki a gida. Da ita take makanta aiki da daka, yanzu yi mata ake. Mai gida ya yi kuɗi, kuma kuna na har yanzu buƙata bata mai ba. Ina za ta biya? Allah ce fabtagu inda Allahin rizqa, ku kyala bokaye ku nemi arziki wurin wane? Wa abuduhu, ku bauta masa, washkuru lahu, ku gode masa, ilaihi turja'una, gare shi za ku tattara ku koma idan kiyama. Kayi tauhidi, wurin Allah zaka koma. Kayi shirka, wurin Allah zaka koma. Koma me kai, wurin Allah zaka koma. Yana nan, inna rabbaka labil mirsad, yana nan a madakata yana jiran kowa yanzu. Annabi Ibrahim ya gaya ma mutanansa wannan, ya ce ku ji tsoron Allah, ku bauta ma Allah, ku nemi arziki wurin Allah. Ce wa in tukadhibu, in kun karyata da'awata, tukadhibuni fala yadhurruni takdhibukum, in kun karyata ni, karyata wakku ba za ta cutar da ni ba. Faqad kadzaba umamun min qablikum, ai al'ummun baya ma sun karyata manzanninsu. Mithlu qaumi Nuh, mutanen Nuhu sun karyata Nuhu, wa Ad, Ada sun karyata Hudu, wa Thamud, Thamuda sun karyata Salih, kadzabu rusulahum, sun karyata manzanninsu, walam yadurra ar-rusula takdhibuhum, karyatawansu bai cutar da wa ban ji ba, bai cutar da manzanninsu ba. Wama ala rasuli, dama babu abin da ke kan dan aike illa al-balaghul mubin, face ya isar. In ka isar kayi naka, sauran ka bar mawa. Sai ya ce musu faqad ballaghtu ilaykum risalata rabbi, na riga na isan muku da saƙon Ubangiji na, wa antum mukallafun, ko kuma an ɗora muku bittiba'i amrihi, ku bi umarnin wa Allah. Kun ji saƙon Annabi Ibrahim alaihi salam, ya isar, ya isar. To za ku ji me zai faru a haɗuwa mai zuwa insha Allah subhanahu wa ta'ala. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren mu Allah ya fi mana. Akwai fom na makarantar Malam Abdulhamid, makarantar tarjama Alƙur'ani. Wasu sun cika nasu sun kawo ne? ‘Yar uwa, ina take? Wasu sun cika sun kawo. Eh, ga su, sai ki ansa an gama. Ana ci gaba da mallakan fom ɗin ga wanda yake buƙata insha Allah subhanahu wa ta'ala.
Wannan masu ba da taimakon sola ne, wanda wata ta ba da 500 a sa a sola a yi wa iyayenta addu'a, Allah ya gafarta musu.
To Allah ya musu gafara, Allah ya sa suna cikin haske, Allah ya yafe musu kurakuransu, Allah ya sa aljanna makoma.
Wata, Allah ya ƙara wa malam lafiya, wata tsohuwa ta ba da ₦400 amma 'ya'yansu addu'a suna tafiye-tafiye, kuma amma wa'inda suka gabata addu'a, Allah ya ji kansu da gafara.
Wannan yara 'yan kasuwa, Allah ta'ala ya tsare su, ya bunƙasa musu arzikinsu, ya kare su a hanyar zuwa da dawowa duk sanda za su yi tafiyoyinsu. Allah ya sa mu dukiya albarka.
Assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya, a sa kakata addu'a wacce ta rigaye mu gidan gaskiya, Allah ya biya mana buƙatunmu na alkhairi. Ta ba da sadakar sola amma bata faɗi kuɗi ba.
Kila yana can.
200.
Ta ba da kuɗi 200 sadaka na sola, Allah ya saka da alkhairi. Kuma wayanda ta ce a addu'a, muna roƙon Allah da ya yafe musu, Allah ta'ala ya yafe musu. Masu jinya ciki, Allah ta'ala ya ba su lafiya, mamatan Allah ya sa aljanna makoma.
Nan wata malam, wata baiwa Allah ta ba da 2,000 na sola a saka ta addu'a. Wata ta ba da 200 a saka ta addu'a, ta aiki yarinyarta da waya aka ƙwace wayan, Allah ya bayyana mata wayarta, Allah ya ƙara malam lafiya.
Wanda suka ba da wannan dukiyoyi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya musu buƙatunsu, ya shirya musu da zuriyarsu. Waye ki Allah ya maida miki mafi alkhairi, Allah ya maida miki mafi alkhairi.
Rannan an yi magana akan sa karatun malam akan Facebook wanda zai zama period ɗin Ramadan kawai. To wasu suna rubuto number wayan sai su turo ta takarda ta nan wajen, ba a takarda aka ce a rubuto number ba. Har ce number in ka ɗauka za ka yi magana da ita a WhatsApp ne akan wannan number, sai ka ce Masjidu Anas bin Malik Ramadan 2024. In ka sa wannan za a ganka, sai a ma invite, sai a tura ma link na invite, sai ka shiga, sai ka ganka a group ɗin. Number da aka ce za amfani da ita ce 070 3167 9647, 070 3167 9647, 07031679647. Wanda magana za ka yi ta WhatsApp, in kai magana da number za a ganka, shine za a saka a group ɗin. Allah ya sa mu dace.
Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuma Allah ya fi mana, Allah ka shirya da mu hanya madaidaiciya. A cikin lambobin WhatsApp wanda ake tura audio akwai 08067 08067, wato wannan ta biyu ce, wancan akwai ta, wannan ma akwai ta. 0067443973, 0067 443973, 0067443973. Allah ta'ala ya samu dace. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu ladan, kuskur mu Allah ya fi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.